Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha tamu za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Hafsat Bodara, wanda Aisha Musa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Bodara ya ƙunsa. Bodara babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ɓut, ɓut, ɓut. Wayyo Allah Hafsa, kin kashe ni da raina. Yanzu dama Hafsa baki daina wannan baƙar munafukar tusar ba mai sa mutum mutuwa ya dawo. Shiru Aisha ta ji, wanda hakan ya tunzura ta ta ji haushi. Juyowa ta yi domin ta ga Hafsat ɗin tana jin ta, shiru ta ta ƙyale ta ko kuwa. Ai kuwa karaf idanuwanta suka nuna mata Hafsat sai sharar baccinta take hankali kwance. Cikin takaici da baƙin ciki ta kai mata duka mai ɗan banzan zafi, wanda ya sa Hafsat ta tashi a firgice tana sosa wajen. Aisha, uban me na yi miki kika dake ni haka kuma ina bacci? Aisha a zuciye ta waigo ta ce, ubanki kika yi mani. Ke yanzu duk wannan uban warin da ya guma ɗakin nan baki ji ba sai kin tambaye ni. A kan turaren da na fesa muku shi ne kika dake ni? An dake kin ko za ki rama ne? A'a ba ruwana, ai ke ta hannun dama ce, yi haƙuri don Allah Aisha, ban san na yi miki tusa ba. Amma insha Allah zan kiyaye. Kullum haka kike cewa za ki kiyaye, amma har yau baki daina ba. Ga shi har an sanya miki biki. Shin wai kin ma faɗa ma Sahabi cewa kina tare da wannan larurar? Cikin damuwa Hafsa ta ce, a'a wallahi ban faɗa mishi ba, saboda ban san yadda zan faɗa mishi ba. Duba da irin ƙaunar da muke yi wa junanmu. Ba zan so a ce silar haka mun rabu da shi ba, tunda kin gani ma ba a son raina nake yin ta ba. Sai dai in ji ta fito, ga shi dole sai ta yi ƙara, ga wari kamar dige. Kuma ko ban ci abinci a ranar ba sai na yi ta, ga shi ba ta zuwa sai idan ina cikin mutane. Kamar mu biyu ko uku, amma idan ni kaɗai ce ba na yi. Cikin damuwa Aisha ta furta, ya salam. Amma Hafsa in tambaye ki. Ina jin ki Aisha, ki yi tunani a rayuwarki, ba ki taɓa yi ma wani ko wata wulaƙanci ba? Saboda na san ki da tsana ko 'yan aikinku. Ko kin je kin yi gamo da wanda ya ga ba zai iya haƙura ba sai ya ɗauki fansa. Don gaskiya wannan abu akwai ɗaura kai. Nisawa Hafsat ta yi alamun tunani take yi, amma ta kasa tuno komi saboda ta san ta wulaƙanta mutane da yawa a rayuwa. Musamman waɗanda ta tabbatar ko ta wulaƙanta su ba su da wani galihon da za a tuhume ta. Aisha ta ce, na san ki da wulaƙanta mutane Hafsat. Ba tun yau ba, ko kin je kin wulaƙanta aljana. Zaro ido Hafsat ta yi ta ce, da na shiga uku na lalace. Don Allah Aisha daina faɗi. Ke ma kin san yanzu na shiryu ba na wulaƙanta kowa, ke shaida ce, wallahi na yi hankali. Aisha ki taya ni da addu'a kawai. To shi kenan, Allah ya kyauta, ya baki lafiya. Amma abin nan akwai ban mamaki. A ce mutum yana lafiya ƙalau amma sai da aka saka mishi ranar aure sannan wannan larurar ta same shi. Cikin damuwa Hafsa ta ce, gaskiya ba sai da aka saka ranar aurena ba ne. Yanzu wannan larurar na kusa wata 5 da shi, ina dai ɓoyewa ne kada a gane halin da nake ciki. Sai kuma ga shi ke ce kika fara ankara da wannan halin da nake ciki. Kuma daga ke har yanzu babu wanda ya san ina tare da wannan larurar. Kuma ke ma ba na so don Allah ki faɗa wa kowa, saboda wallahi kunya nake ji. Aisha sosai, shi ya sa ko mamarmu na kasa faɗa mawa. To, ikon Allah, cewar Aisha. To yanzu shi wannan auren da za ki yi, ya za ki yi da Sahabin idan ya gano wannan larurar? Kin san dai ba ki kyauta ba, da ba ki faɗa mishi gaskiya ba. Kuma dai kin san abokin kuka shi ake faɗawa mutuwa ko? Haka ne Aisha, kin faɗi gaskiya, amma ina jin tsoron ya rabu da ni wallahi. Ai kuwa akan hakan ban tunanin zai iya rabuwa da ke, duba da irin ƙaunar da kuke yi wa juna. Idan kika ji matsala ta sa masoya rabuwa lallai ba ƙaramar matsala ba ce, don haka shawarar da zan ba ki, ki yi ƙoƙarin faɗa mishi kafin lokaci ya ƙarasa ƙurewa.
Tunda kin ga dai bikin nan ya taho, idan ma wata dabara gare ku wacce za ku yi ko neman magani, kin ga dai ya san gaskiya. Tunda kin san barin kashi a ciki ba ya maganin yunwa. Shi kenan 'yar uwa, na gode, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na faɗa mashi. Daga haka suka ci gaba da tattauna yadda bikin Hafsa ɗin zai kasance. Bayan sati 2. Yau ne ranar da za a fara gabatar da bikin Hafsa Bodara, sunan da Aisha take kiranta da shi kenan. Wanda idan ta faɗi hakan ba ƙaramar rigima suke yi da Aisha ba. Sai dai da yake sun saba faɗa su shirya, ba su ɗaukar dogon lokaci ba su shirya ba. Tun safe suke ta shirye-shirye saboda yau walima za a yi. Kuma mahaifiyar Sahabi wato ango ita ta shirya wannan walima a harabar gidanta. Don haka can su Hafsa da 'yan uwanta za su tafi domin gabatar da walimar. Hafsat sukuku take shiryawa saboda tunanin abin da za ta yi a cikin mutane. Don ta san dole sai ta yi tusar nan kuma cikin mutane ne. Tun da dama ita wannan tusar sunanta tusar kunya. Domin kuwa idan za ta shekara ita kaɗai ba za ta yi ba, amma da zarar wani ya zo kusa da ita habawa, ai sai harkar ta canza. Aisha tana lura da ita, don haka ta zo kusa da ita ta dafa ta ta ce, Hafsat, ki yi ta addu'a a zuciyarki, insha Allah ba za ki yi ba, ki yi ta addu'a. Mama ta ce ki fito ke ake jira. Aisha ita ta taya ta ta ƙarasa shiryawa, ta yi kyau sosai abinka ga farar mace. Hafsa ajin farko take a sahun kyau, ga hanci har baka, ga ta fara ƙirar jikinta kowane namiji ya gani sai ya yi sha'awarta. Matuƙar lafiyayye ne. Abin dai masha Allah. Don haka Aisha ita ma da ta caɓa ado iya ado, ita ta riƙo ma Hafsa hannu suka fito wajen motoci domin tafiya wajen walima. Duk yadda Hafsa take son jurewa da daurewa abin yana neman ya fi ƙarfinta, wanda hakan ke sa ta ji kamar ta yi kuka. Aisha ita ta ci gaba da kwantar mata da hankali har suka shiga suka zauna a motar. Tun da Hafsa ta shiga motar gabanta ke ta faɗuwa, wanda Aisha tana lura da ita da yanayinta. Zunguro ta ta yi da ƙafa alamun ta saki jikinta da ranta. Kaɗa kai kawai Hafsa ta yi alamun ta ji, amma ita kaɗai ta san yadda take jin faɗuwar gaba. A hankali suka cilla hancin motocin a unguwar su Sahabi, wanda kana shigowa layin za ka ji sautin wa'azin Malama Zuwairiya, domin kuwa ita Maman Sahabi ta kira. Ganin cewar amaren ba su ƙaraso ba shi ya sa suka yanke shawarar ta fara ko da tambihi ne a kan rayuwar aure. A hankali suka yi hon mai gadi ya taso da hanzarin shi ya buɗe gate. Cilla hancin motocin suka yi zuwa harabar gidan. Inda suka yi fakin inda aka tanada domin adana motoci. Duk da gidan ba wani babba ba ne amma kowacce mota sai da ta samu muhallinta. Ɗaya bayan ɗaya suka fara fitowa daga cikin motocin. Sai da kowa ya gama fitowa sannan Aisha ta kamo hannun Hafsa suka fito tare. Kujerar da aka tanada domin amarya ta zauna, nan Aisha ta kai Hafsa ta zaunar da ita, inda ta duƙa. Daidai kunnenta ta ce, ki yi ta addu'a ki saki jikinki. Kada ki bari kowa ya gane halin da kike ciki. Maman Sahabi ce ta zo kusa da Hafsa ɗin tana mata oyoyo domin kuwa tana son Hafsa sosai. Duk abin da Sahabi yake so tana fin shi son abin, saboda Sahabi ya haihu, yana da ladabi da biyayya. Sunkuyar da kai Hafsa ta yi ta gaishe ta tana mai jin kunya. Amsawa ta yi cikin sakin fuska ɗauke da murmushi a fuskarta. Ganin Hafsat ɗin kamar tana jin kunyar maman ya sa ta wuce inda take zaune ta bar Hafsat ɗin. Ci gaba aka yi da gudanar da wa'azi a kan yadda mace za ta kula da mijinta, ladabi da biyayya, tsaftar muhalli da ta jiki, ibadarta da kula da kanta. Tun daga daren farko har zuwa wani lokaci. Inda jikin mutane ya yi sanyi sosai domin jin wannan wa'azi saboda da yawan mata muna tafka kuskure a gidan aure. Akwai abubuwa da yawa da za ki ga mace ba ta ɗauke su bakin komi ba a gidan aure. Wanda kuma wannan abin yana da matuƙar amfani a gare ta har ma da waninta. Allah ya sa mu dace, amin. Bayan awa ɗaya. Duk yadda Hafsa take ƙoƙarin danne wannan tusa tata abin bai samu ba domin kuwa ji kake ɓut ɓut ɓut. Hafsat sai zufa take yi saboda ƙoƙarin danne ƙarar tusar da ta yi. Amma ina hakan bai samu ba sai da ta yi ƙara. Kusa da ita ta ɗan waiga ko za ta ga wata alama da za ta nuna an ji ƙarar tusar.
Sai ta ga kowa harkar gaban shi yake yi, da yake ana ɗan surutu ƙasa-ƙasa. Haka ne ya hana kowa jin ƙarar wannan tusa. Hamdala ta yi a ranta domin kuwa in dai ba ƙarar aka ji ba to kunyar da sauƙi. Tunda sai an san wanda ya yi tukun zai ji kunya. Kowa ya saki baki da hanci ana ta sauraron wa'azi, musamman yanzu da aka zo wajen da malama ke bayanin kayan gyaran jiki. Masu rikodin na yi, masu rubutawa na yi. Wani uban wari da ya daki hancinan mutane shi ya sa su suka dawo hayyacinsu. Kowa yana toshe hanci. Kafin ka ce kwabo waje ya kaure da wari sosai, sai ka ce shadda aka buɗe. Ganin haka ya sa Maman Sahabi ta kira 'yan aiki ta ce su duba cikin gida ko sun ajiye ƙwai ya ruɓe ya fashe, ko dai wani abu wanda ya haddasa wannan uban wari. Da sauri suka garzaya cikin gidan domin cika umarnin Hajiya. Ni ko ina gefe ina ta dariya, saboda na ga kowa ya toshe hanci kamar an buɗe toilet. Malama mai wa'azi ce na ji ta fara addu'a saboda wani irin ƙullewa da cikinta ya fara yi, domin kuwa wannan warin abin da ya fi ƙullewar ciki ma zai saka mutum. Mutane kuwa tuni sun fara zanzarewa saboda ba za su iya jure jin wannan warin ba. Da yawa ko sallama ba su yi wa uwar bikin ba, tafiya kawai suke yi. Aisha tana gefe tana ta mazurai kamar ba ta san abin da ke faruwa ba. Tana yin abu tamkar ba ta san wacce ta yi tusar ba. 'Yan aikin ne suka shigo fili inda suke shaida ma Hajiya cewar babu abin da ya fashe a cikin gida, hasali ma babu warin a cikin gida, sai dai a nan waje ake jin shi. Da mamaki Maman Sahabi ta miƙe tana faɗin su je wajen mai gadi su ga ko wani abu ya faru, tunda cikin babu warin sai wajen. Hafsa da ta ruɗe saboda tun da take tusa ba ta taɓa yin mai wari irin wannan ba, ita kanta sai da ta toshe hanci, ga zufa da take ta kwararo mata, wanda da mutane sun ankara za su san cewar hankalinta ba a kwance yake ba. Amma da yake kowa wannan warin ya ruɗa shi, to ba ta amaryar ake yi ba. Hajiya Maryam mahaifiyar Sahabi abin ne ya fara damunta, saboda wannan warin yana neman ya kunyata ta a cikin mutane. Saboda da yawa ɗauka za su yi cikin gidanta warin yake fitowa, ko kuma a yi tunanin ta san da shi tun fil azal. To amma duba da lokacin da aka fara taron babu wari, babu wanda zai yi wannan tunanin. Ta fi zargin ko ƙofar gida ne wani abin ya faru wanda ya kawo warin. Tunaninta ya katse ne lokacin da masu aiki suka dawo suka ce mata ai kuwa shi ma mai gadi bai san mene ne ya faru ba. Don iya bincike sun bincika babu abin da suka samu. Aisha ce da ta ga abin ba na ƙarewa ba ne ta lallaɓa ta tafi wajen Hafsa. Sharkaf ta isko ta da zufa alamun ta sha wahala wajen ƙoƙarin danne tusar.
To masu saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba in.